Labari da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu a yanzu haka daga ƙasar Mali, sai dai mu ce jinjina ga jami'an tsaron ƙasar Mali tare da jinjina ga ƙungiyar AES tare da kuma jinjina ga jagora kuma uban tafiyar ƙungiyar AES ɗin wato Kanar Assimi Goita. A yanzu haka dai sojojin Mali sun sanar da cewa sun wayi gari da wani hari na 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi a babban birnin Bamako, wanda al'amarin ya sa al'umma suka tashi hankalinsu har ta kai da an kulle wajen shige da fice da kuma tashin jiragai a babban birnin Bamakon. Kamar yadda dai rahotanni suka tabbatar mana a yanzu haka da muke ɗauke da su, za ku ji yadda jami'an tsaron suka kashe wasu daga cikin 'yan ta'adda tare da kama wasu har da ɗaure su, inda suke bayanin cewar a yanzu suka fara yaƙi da ta'addanci a ƙasar Malin tare da ƙungiyar AES ɗin baki ɗaya sun ƙudiri niyyar kawo ƙarshen dukkan 'yan ta'adda da ta'addancin su a wayannan kafatanin ƙasashen guda uku na yankin Sahel, kamar yadda jagoranta yake jagorantar wannan ƙungiya wato Kanal Assimi Goita. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin sauraron cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Fatan mu dai har kullum Allah ya ci gaba da dafa wa jami'an tsaro wajen kawo ƙarshen dukkan ta'addanci da 'yan ta'adda da kuma masu ɗaure musu gindi wajen ganin an gudanar da wannan ta'addanci Nijar, Najeriya, Mali, Burkina Faso da dukkan ƙasashen Afirka. Masu sauraro, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Rundunar sojin ƙasar Mali na ci gaba da gudanar da aikin tabbatar da tsaro bayan fafatawar da ta yi da 'yan bindigar da suka kaddamar da farmaki kan wata cibiyar 'yan sanda a Bamako. A sanyin safiyar wannan Talata ce dai 'yan bindigar suka yi farmaki a kusa da filin jiragen sama, kamar yadda wasu da suka shaida lamarin suka bayyana, inda suka tabbatar da cewa lallai sun ji ƙara harbe-harbe da fashe-fashen bama-bamai. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya ruwaito cewa an kulle filin jiragen sama na ɗan wani lokaci sakamakon fargabar abin da ka iya faruwa. Tuni dai rundunar sojin ƙasar ta buƙaci mazauna yankin da su yi ƙaura na wucin gadi kafin a fitar da wata sabuwar sanarwa a nan gaba. Kazalika an tura wa ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya da ke yankin wani sako da su takaita zirga-zirgar su a halin yanzu. Tun bayan juyin mulkin shekarar 2021 gwamnatin mulkin sojin Mali ke yaƙi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda da suka hada da 'yan aware da mayaƙan jihadi masu alaƙa da Alƙa'ida da ISIL.
A nan ne makarantar da aka kai hari, inda za ku gani jami'an tsaro na ƙasar Mali sun zo suna ba da bayanin yadda harin ya kasance a cikin wannan makaranta. Sun waye gari ne da wannan mummunan hari, yadda za ku ganin kartashe ga su nan a ƙasa yayin da aka yi harin, an kama kuma mutane da dama. Wannan da kuke gani mun ɓoye muku wani foto ne na gawawwaki ne inda suke aje, saboda yanayi na tsaro kafar TikTok ba za ta bari a riƙa saka wasu hotuna ba wanda bai kamata a gane su ba. Za ku ga makamman da aka samu wurin 'yan ta'addar da dama, kuma za ku ga 'yan ta'addar da aka kama 'yan ta'adda ne wanda suka zo suna da yawa, amma jami'an tsaro na ƙasar Mali sun yi nasarar kama su da dama kuma sun kashe wasu. Wayannan su ne kuke gani wanda suka kama, sun ɗaɗɗarme su, wasu an rufe musu fuska. A nan ne za mu cewa jinjina ga jami'an tsaro na ƙasar Mali. Kuma a yanzu haka a cikin wannan bayani da suke yi sun ce yaƙi yanzu aka fara da 'yan ta'adda, ba su fara don su bari ba. Duk waɗanda suke so su ci gaba da kawo hari kuma suna nan a shirye suna jiran su. Jinjina ga jami'an tsaron ƙasar Mali, jinjina ga ƙasashen AES. Vive le AES, vive le Alliance des États du Sahel.
To wannan kenan masu sauraro, rahotannin da muka ɗan gutsuro muku dangane da halin da aka shiga a jamhuriyar Malin, wanda a yanzu haka dai wasu ke tunanin batu ne na juyin mulki, wanda kuma wannan ba wannan batu ba ne, akasi ne na 'yan ta'adda 'yan tashi na tsaye wanda suke ikirarin jihadi suka danno kai ƙasar Malin a babban birnin Bamako, kamar yadda kuka jire rahotannin da bayanan da kuma hotuna tare da bidiyon ganin yadda ta kasance, inda za mu ce jinjina ga jami'an tsaron Mali.
Jinjina ga ƙungiyar AES kamar yadda dai kuka gani ƙarƙashin haɗaka ta jami'an sojoji al'umma dai a jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso na ci gaba da samun gajiyar wannan ƙungiya ta AES a yayin da take cika shekara guda cikin armashi tare da addu'o'i na musamman akan wannan tafiya ta ƙungiyar AES, wanda idan ba za ku manta ba dai a jiya ne dai ƙungiyar AES ɗin ta cika shekara guda da kafa ta. Haka zalika shugaba kuma jagoran tafiyar mun kawo muku inda ya bayanai daki-daki dalla-dalla akan nasarori da kuma al'amura da suka sa gaba wanda suke so su wanzar da su a nan gaba ba da a nan gaba kaɗan ba da daɗewa ba, kamar yadda dai kuka je muku yawa al'umma albishir akan sabon fasfo wanda za a fito da shi a cikin wannan ƙungiya ta AES. Wannan na ƙara tabbatar da ficewar ƙungiyar AES ɗin da kuma haɗakar ƙasashen Afirka wato ECOWAS wata ake kira da CEDEAO, kamar yadda dai kuka saurari bayanansa tun ajiya dai mun kawo muku bayanan shugaban ƙungiyar AES ɗin wato Kanal Assimi Goita a cikin wannan tashar ta mai albarka, inda ya batutuwa tare da jinjina wa takwarorin nasa Ibrahim Traore da ke Burkina Faso tare da Janar Abdurrahmani Tchiani da ke jamhuriyar Nijar, kamar yadda dai kuka saurara. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa waɗannan ƙasashe guda uku tare da kawo ƙarshen dukkan ta'addanci, kamar yadda dai a yau ɗannan jami'an tsaron ƙasar Malin suka yi ƙoƙari wajen kawo ƙarshen wannan ta'addanci tare da kashe wasu daga cikin 'yan ta'addan da ma daƙume wasu kamar yadda kuke gani. To Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa wannan ƙungiya ta AES, ya ci gaba da kuma kawo ƙarshen dukkan masu shirin makirci tare da makircin su, ya kuma tabbatar mana da tsaro mai ɗorewa a wayannan ƙasashe namu. Masu sauraro, za mu so mu ji kwamen ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin kwamen. Da wannan za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV, sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.